Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku labari mai suna Ba Riba. A daidai wannan takin ne kuma motar asibiti ta ƙaraso cikin makarantar. Da taimakon malamai da wasu securities ɗin makarantar aka samu aka kora ɗaliban ajujuwansu lokacin da ma'aikatan asibiti suka ɗauki gawar Azima domin ƙarasawa da ita asibiti. Sannan motar asibitin ta bar makarantar, sai aka rufe gate ɗin ma baki ɗaya, babu shiga kuma babu fita. Yayin da Mima aka ware ta a wani ofis na musamman a cikin makarantar. Wai a cewar hukumar makarantar za su karɓi bayanai a wurinta, sai dai Mima ta ƙi ta yi magana, yayin da Naufal da Bushra suka yi cirko-cirko daga wajen ofis ɗin da aka kai Mima. "Ki taimaka mana, Mima tana ciki." Bushra da ta ƙarasa wurin Nana Mira da ta iso wurin da sauri ta faɗa cikin wani irin hali. "Kwantar da hankalin kin ji, babu abin da zai same ta. Yanzu ma kira na suka yi domin na yi mata treatment na raunin fuskarta. Yana da kyau kuma ku sanar da hukumar makaranta akan abin da yake faruwa wanda kuka sani. Na tabbatar kuna da wata masaniya game da abin da ya faru da Azima." Girgiza kai Bushra ta hauyi sannan ta ce, "Wallahi ban san komai ba akan dalilin mutuwarta, sai dai na sani Aira da tawagarta suna da hannu a kai. Doctor, ƙaraso ciki." Maganar da vice principal na makarantar bayan fitowarsa daga ofis ɗin da Mima ke ciki yayi shine ya saka Bushra katse nata magana da take yi. "Ina zuwa," cewar na Namira, sanin ta shige cikin ofis ɗin, yayin da shi kuma vice principal ɗin bai koma ciki ba, sai ma ƙarasowa wurin su Bushra da yayi. "Ina ga kamata yayi ku wuce ajin ku, kada ku jefa kanku cikin wannan rikicin da bai shafe ku ba," ya faɗa yana kallon su duka. Bushra da ta buɗe baki za ta yi magana sai jin saukar muryar Naufal ta yana faɗin, "Babu inda za mu tafi har sai classmates ɗinmu ta fito tukunna. Amma duk da haka na ce babu inda za mu je har sai ta fito. Tambayoyin banza da wofi na me kuke yi mata a ciki? Kun wani turke ta sai ka ce ita ce wacce ta jefo ta daga benen. Kamata ya yi ku da jami'an da kuka tsare ta ku fara neman masu laifin, ba wai ku turke mara lafiya ba." Shiru kawai Bushra ta yi cikin mamaki tana kallon Naufal da yake maganar cikin nuna ɓacin rai kamar ba shi ne wannan muskilan da magana ma wuya take yi masa ba. Sai dai ta wata fuskar ta sani yana da gaskiya, domin ta lura ƙiri-ƙiri ake ƙoƙarin canja akalar abin da ya faru zuwa wata siga ta daban. Aaron tsaye yake a gaban madubi bayan kammala shiryawar da ya yi cikin shigarsa ta yau da kullum. Aje abin da ya gama taje sumar kansa ya yi a kan madubin tare da kai hannu ya ɗaga kiran da ke shigowa wayarsa da ke aje. Kafin a yi magana ta ɗaya ɓangaren ya riga da faɗin, "Yau ce ranar shiga kotu?" ya faɗa a taƙaice kamar da sigar tambaya. "Ƙwarai kuwa yallaɓai, can muka nufa." Shiru ya ɗanyi sai kuma ya ɗauki wayar ya kara a kunnensa. "Zan so ganin yadda lamarin zai wakana, mu je can ɗin." Ya yi maganar tare da zira wayarsa a aljihun wandonsa ba tare da ya katse kiran ba. Sai ta can ɓangaren Salman ne ya katse. Lokacin da ya fita compound ɗin gidan, Salman yana jiransa shi da driver. Hakan ya sa ba tare da wani jinkirtawa ba ya shiga motar, sannan Salman ya shiga gefen driver, sannan driver ya ja da gudu suka dirfafa hanyar kotu. A makaranta, kafin vice principal ya kai gaba wa Naufal da ya zuba masa idanu amsa, aka sake buɗe ƙofar ofis ɗin, wanda hakan ya ja hankalinsu baki ɗaya suka sauke idanunsa akan Mima da ta fito daga cikin ofis ɗin cikin sanyin jiki. "Mima, Mima, kina lafiya kuwa?" Bushra ta ƙarasa da sauri tana ambaton hakan cikin kulawa, yayin da Naufal ya tsaya cak yana binta da wani irin kallo. Kallon Bushra ta ɗanyi sai kuma ta saki wani murmushi na takaici ba tare ta ce komai ba ta nufi hanyar barin wurin. Ta kai saitin da vice principal yake tsaye ta dakata tare da yi masa duba na 'yan daƙiƙu sannan ta farta. "Ku yi dukkan abin da za ku iya domin kare masu laifi saboda iyayensu sun kasance wasu. Ni ma zan yi nawa ƙoƙarin wurin ganin an hukunta waɗanda suka yi silar mutuwar ƙawata." Ta faɗa ba tare da jiran abin da zai ce ba ta yi gaba abinta. Da sauri Naufal da Bushra suka bi ta bayan Naufal ya watsa wa vice principal kallo irin na saura ya rage naku, yayin da Nana Mira take tsaye a gefe tana kallon abin da ya faru ta ɗan jinjina kai sannan ta wuce domin ƙarasawa ofis ɗinta don makarantar ma za ta bari, akwai abin da take son yi da ya shafi bincikenta. Cak Mima da ta shawo kwanar da za ta sada ta da ajinsu ta tsaya lokacin da idanunta ya sauka akan Aira da tawagarta da suke tsaye, da alama ƙarasowarta suke jira. Da ƙyar ta samu ta iya saita kanta daga mugun bugun da ƙirjinta ke yi. "Wayyo Allah, Mima, abin da ya samu Azima kenan, a sha, amma abu bai yi daɗi ba. Allah sarki Azima, yarinya mai nutsuwa ta ƙare da kashe kanta, matsalar 'ya'yan talakawa kenan ai. Idan wani abu ne yake damunta kuma ba za ta iya sanarwa hukumar makaranta ba, ai sai ta same ni ta faɗa min domin na yi mata maganin damuwarta. Amma gaskiya ban ji daɗin sheƙe kanta da ta yi ba." Sakin baki Bushra ta yi tana kallon Aira da ke zubo wannan zance, yayin da sauran ɗalibai da ke cikin ajujuwan da ke wurin duk suka zuro kansu ta window domin kallon abin da yake faruwa. Shi kuwa Naufal shiru yayi yana nazarin wannan sabon salo na Aira, wai ɓarawo da sallama. Girgiza kai Mima ta yi don ba ta da lokacin wannan shirman na Aira, ta gama Fahimtar yarinyar, tabbas tana buƙatar check-up domin ba kanta ɗaya ba. Taku ta yi da niyyar barin wurin, Aira ta yi saurin shan gabanta tare da kai bakinta saitin kunnen Mima ta farta, "Azima ta mutu kuma babu abin da zaki iya yi a kai, akan idonki labarin zai canja da sheƙe kanta ta yi. Don haka ki bi a hankali, kar ki zama next target, ina nufin next to die." Rintsa idanunta Mima ta yi da ƙarfi cikin son danne ɓacin ranta da jin kalaman Aira. Tabbas ta gama kai ta bango. Hakan yasa ta buɗe idanuwanta da ta rintse tare da sauke su akan Aira da ta tsaya a gabanta tana sakin dariya. Wani irin mugun damƙa Mima ta yi wa wuyan Aira, sannan ta matse kanta a jikin bango ta fara kifa mata marika kamar Allah ya aiko ta. Cikin wata kalar murya take faɗin, "Na lura har yanzu baki gama sanin wace ce Mima ba. To idan ke baki da hankali da yasa baki nishaɗi har sai kin jefa wasu cikin kunci, to ki sani ni ɗin nan ni ce mai maganin dukkan wani iskancin ki. Zan gyara miki zama, babu ruwana da wane ne ubanki." Ta faɗa tana ci gaba da kai mata mari da duka ta ko'ina. Duk yanda su Sabi suka so don ƙwace Aira daga hannun Mima, abin ya ci tara. Banda ihun neman taimako babu abin da Aira ke yi, yayin da tuni sauran ɗalibai suka fi fito daga ajujuwansu domin bawa idansa abinci ganin abin da ke faruwa. Sai da Mima ta gaji dan kanta sannan ta saki Aira ta zube a ƙasa a wahalce tana fitar da numfashi, yayin da ta ɗago tana yi wa Mima wani irin kaifaffen kallo mai cike da ƙuduri. Kallon mamaki da burgewa kawai Bushra ke bin Mima da shi, domin ko ita ce a wannan matakin iya abin da za ta yi wa Aira kenan ko ma fiye da haka. Duk da dai har yanzu ba su da tabbaci akan ainihin abin da ya faru har yayi silar mutuwar Azima. Hayaniyar da ke tashi a wurin da kuma ƙarasowar wasu daga cikin malaman makarantar bai hana Mima tuno a yanayin da suka kasance da Azima ba ɗazu. Tun daga kwala mata kiran da Azima ta yi a ƙofar makaranta da shigowar da suka yi tare har ma da ƙiriniyar da suka yi, komai ya ci gaba da dawo mata tamkar an saka remote ana tariyo komai. Sauke wata nan nauyar ajiyar zuciya da ta fito daga can ƙasan zuciyarta ta yi, sannan ta ware idanuwanta. Take wani tunani kuma ya faɗo mata da yasa ta juya ta kalli baya ba tare da tunanin komai ba, ta yi wani irin taku ta tafi da sauri. Kai tsaye gate ɗin makarantar da aka wangale wasu arnan motoci suna shigowa ta nufa. Ba tare sauraron kiran da Bushra ke kwalla mata ba ta nufi gate ɗin da yake shirin zugewa ya rufe bayan shigowar motocin. Ta yi wani irin wuf ta fice daga makarantar, ko waige ba ta yi ba. Cikin sa'a tana fita kuwa ta samu abin hawa. Sai ta shiga sannan da gaggawa ta sanar da direban inda zai kai ta ba tare tunanin komai ba, domin tunanin nata ma ya tsaya. Ba ta da wani buri da ya wuce ganin ta a wurin da zuciyarta ta tunatar da ita. "Ke Bushra, lafiya kuwa?" Muryar da ko a mafarki ba ta taɓa zato ba ta ji shine yayi silar tsayawarta daga ƙoƙarin bin bayan Mima da take yi. Ta juya a hankali saitin wurin da muryar ta fito. A tare ita da Naufal da ƙarasowarsa wurin kenan suka haɗa baki wurin faɗin "Daddy." Fuskokinsu na cika da mamaki. Alhaji Bashar Wanwan ya kalle su na ɗan lokaci kafin ya mayar da dubansa ga principal da vice principal ɗin makarantar, wanda su ma ƙarasowarsu kenan wurin. "Babu ruwanku da batu akan mutuwar waccan ɗalibar," cewar Alhaji Bashir Wanwan, wato Daddy. Bayan wasu daƙiƙu lokacin suna zaune a ofis ɗin principal, daga shi sai su Bushra, yayin da principal da kuma vice principal suke tsaye daga gefe kamar waɗanda suka yi wa sarki ƙarya. "Amma Daddy, why?" "Saboda haka na yanke, sannan kuma daga yanzu labarin da nake so ya kasance ya fita shine na kashe kanta ta yi, ba wai wani zance ba." Daddy ya katse Bushra da ta yi masa tambayar cikin zubar hawaye, domin daddyn nasu ya shayar da ita ruwan mamaki. Bata taɓa tunanin shine mutum na farko da zai juya wannan al'amari ba. Tashi tsaye Naufal ya yi, hannunsa cikin aljihun wandon uniform ɗinsa, domin a ganinsa ba shi da lokacin tsayawa sauraron wannan son zuciyar, shi yasa zai bar musu ofis ɗin nasu. "Naufal, ina fata ka ji abin da na faɗa ko?" Ba tare da ya tsaya ba ya jinjina kai kurum tare da ficewarsa daga ofis ɗin. Bushra ta miƙe ita ma cikin sanyin jiki ta nufi hanyar fita. "Ku shirya, tare za mu koma gida." Ba tare ta juyo ba ta jinjina masa kai sannan ta fice. Shi kuma ya mayar da dubansa ga principal da kuma vice principal, yana mai ba su umarnin haɗa taro na gaggawa a yanzu bisa al'amarin da ya faru a makarantar, domin shine dalilin zuwansa makarantar ma, dan yana shirin barin ƙasar nema labarin ya same shi. Shi yasa a dole ya aje batun tafiyar tasa a gefe domin kashe wannan wutar da ta taso. Kotu. Maisha da Mira suna zazzaune a kujeru da ke layin farko a cikin ɗakin shari'ar, yayin da ba tare da sanin Maisha ba, Aaron ne zaune a kujerar bayanta yana ankare da dukkan wani motsinta. A haka aka gama taruwa cikin ɗakin taron. Lokacin da mai shari'a ya shigo ɗakin taron ta ƙofarsa na musamman, sai kowa ya miƙe domin girmamawa a gare shi. Bayan ya zauna ne kotun ta sake nutsuwa, domin kes ɗin Baffa shine za a fara ji a safiyar. Ba ɗauki lokaci ba sai ga Baffa an shigo da shi tare da wasu jami'ai, an saka shi a wurin da masu ba da shaida.
Ko masu laifi ke tsayawa. Idan kai duba na nutsuwa ga kotun, ba wai zallar Hausawa ba ne a wurin, kuma cikin ɗakin shari'ar mutanen da ke ciki sun haɗa da wasu mutane na daban, kamar yadda wurin tsayawar masu laifi ko ba da shaida da ke fuskantar inda Baffa ya tsaya, nan ma wasu mutanen ne su biyu, mace da namiji, dattijai. Kuma tun da Baffa ya gansu jikinsa ya sanyi ƙwarai da gaske. An fara gabatar da zazzafar shari'ar, inda aka sanar da masu ƙara da wanda suke ƙara, wato Baffa. Suna ƙararsa ne bisa laifin fyaɗe ga 'yar uwarsu a shekaru 30 baya, ya kuma ɓoye gaskiya da kuma hana su faɗar gaskiyar ta hanyar barazana a gare su. Shi yasa su kuma yanzu suka taso da batun domin ganin ya karɓi laifi daidai da abin da ya aikata, domin bisa fyaɗen da yawa Deborah 'yar uwar tasu a shekarun baya har ciki ta samu, kuma a sanadin haka ta rasa ranta bayan mutuwar wahala da ta sha, shine yanzu suka kai ƙararsa, wanda shine sila, domin a biyu 'yar uwarsa haƙƙinta. Wannan lamari da wannan shari'ar ya yi matuƙar girgiza iyalan Baffa, musamman ma Maisha. Ji take yi kamar a mafarki wannan abu da yake faruwa. Kafafunta sun yi wani irin sanyi da take ta gagara motsa su, banda zufa na tashin hankali babu abin da take haɗawa. A haka shari'ar ta ci gaba da tafiya cikin ɗaure kai, domin duk wasu hujjoji da ya kamata an ba su. Kuma ƙarin tashin hankalin shine ko da aka tuntuɓa domin a ji daga bakin Baffa, bai yi musu ba a bisa zargin da ake yi masa, sai ma kuka mai cike da nadama da yake yi, yana ba da haƙuri, yana kuma neman yafiyar waɗannan dattijai, wato ‘'yan uwan Deborah, sannan yana takaici da neman yafiyar ahalinsa. Ganin wanda ake zargi bai ja shari'ar ba, ya amsa laifinsa tare da neman yafiya, ya sa ba tare da ɓata lokaci ba kotu ta yanke wa Baffa hukunci daidai da laifin da ya aikata. Nan take aka yanke masa hukuncin shekaru 12 a gidan yari tare da horo mai tsanani. Wannan lamari da ya saka hawan jinin Baba, mahaifiya ga Baba, kusan tashi, ya sa aka fitar da ita cikin wani hali. Baffa kuwa baya iya haɗa ido da kowa, tsabar kunya da dana sani. Lokacin da Mima ta ƙaraso kotun ya yi daidai da fitowa da Baffa da aka yi za a shigar da shi motar 'yan sanda domin a wuce da shi gidan yari. Ai kuwa ganin haka Mima ta riƙe Baffa ƙamƙam tana kuka mai cin rai. Faɗi take babu wanda ya isa ya tafi mata da baffanta domin bai aikata komai ba. Duk yanda aka so a ƙwace ta, daga ƙarshe kasawa aka yi. Cikin wani irin ɓacin rai Maishi ta ƙwace ta daga riƙon da Mira ta yi mata, tare da ƙarasawa ta fisgo Mima tare da bata lafiyayyun maruka guda biyu hagu da dama, sannan cikin ɓacin rai ta ce wannan shine abin da ya zaɓar wa kansa, shi yasa a wancan lokacin bai ji kunyar aikata mummunar ta'asar da ya yi ba, ballantana ya yi tunani akan cewa shi ma nan gaba zai haifi yarinya kuma za a iya yi mata fiye da abin da ya aikata wa 'yar wasu. "Ki rufe min wannan bakin naki, wuce mu tafi," ta faɗa a fusace tana mai jan hannun Mima da ke turjewa suka bar wurin ba tare da ko kallon Baffa ta yi ba, duk da zuciyarta da ke rawa. Haka aka ta sake yar Baffa ba tare da an bari yayi sallama da iyalansa ba, aka saka shi a mota domin ƙarasawa gidan yari. Da kukan su Mama Asiya da Hindatu da komai suna ji suna gani komai ya faru. Kuma aka tarkata su gaba ɗaya har su Maisha sai gidan Baffa inda mahaifiyarsa ke zaune. Ahalin ba su ƙara shiga tashin hankali da ruɗani ba sai bayan mintuna 30 da faruwar komai, inda mummunan labari ya same su na yanda motar da aka saka Baffa a ciki ta game da mummunan hatsari a hanyar su na ƙarasawa gidan yari. Abin ya tsananta don har sai da motar ta kama da wuta, da ƙyar aka samu aka ceto jami'an da ke ciki su biyu tare da munanan raunuka a tattare da su, amma direba ya faɗa doguwar suma. A yayin da Baffa kuwa wannan ya zama sila na tafiyarsa, inda duk mu ma wata rana za mu je. Za a iya cewa kusan zaucewa iyalan nasa suka yi da jin wannan labarin, domin abin ya yi matuƙar girgiza su. Wannan rana ta zama rana mafi muni da baƙin tarihi a gare su. Sai dai abin mamaki kowa ya yi kuka, amma banda Maisha, domin wani irin ƙarfin zuciya kawai ta samu a wannan al'amari. Sai dai abin yana cin ta a can ƙasa, daurewa kawai take yi. Gaba ɗaya iyalan Baffa sun koma gidan Baba Goshi, wato mahaifiyar Baffa, da zama bisa umarninta, kuma a nan su Mama Asiya suke gudanar da takabar su. A yau da aka cika sati guda da faruwar wannan al'amari, gaba ɗaya suna zazzaune ne a babban falon Baba Goshi, duka iyalan nata, yayye da ƙannan Baffa, sai kuma iyalan Baffan wato su Maisha, bisa umarnin da ta bayar na son ganin kowa ya hallara a falon nata, domin batu ne mai matuƙar muhimmanci za ta faɗa musu, kuma wani sirri ne da zai ƙara girgiza duniyarsu. Kowa yana zazzaune ana jiran fitowar Baba Goshi. Ba ɗauki lokaci ba kuwa ta fito cikin nutsuwa da dattako, yayin da Mira ke taimaka mata har ta ƙarasa ta zauna a saman kujerarta, yayin da duk sauran ke ƙasa domin girmamawa a gare ta. Ba kuma tare da jinkirtawa ba ta fara buɗe taron da addu'a da kuma ƙarin jan hankali da nasiha a gare su gaba ɗaya bisa abubuwan da suka faru cikin ƙanƙanin lokaci, musamman ma ahalin Baffa. Sannan kuma ta gangaro cikin kalamanta akan dalilinta na tara su baki ɗaya. "Na san zuciyoyinku cike suke da Tarin tambayoyi bisa dalilin tara ku anan da na yi, kun kuma ƙagauta da ku ji kalaman da zan faɗa. To a gurguje dai, kamar yadda kuka taso, wasun ku suka sani, wasu kuma labari suka samu. To yau zan sanar da ku abin da ba ku sani ba. Sai dai kafin nan ina mai bawa ahalin Zaidullah wato Baffa haƙuri, domin wannan abu ku ya fi shafa, kuma ba zan faɗi gaskiya domin musgunawa a gare ku ba. Zan faɗa ne kawai saboda yanzu ne lokacin da ya dace na faɗa tun kafin na koma ga mahaliccina. Falon ya ɗauki shiru yayin da Baba ta ɗan dakata kamar mai nazari, sai kuma ta ci gaba da faɗin. Ni da mijina marigayi wato Malam Muhammadu Gali auren saurayi da budurwa muka yi, kuma da ya kasance haɗi ne na iyaye, kuma dukkaninmu mun yi biyayya, mun zauna zama na mutunta juna har da so da ƙauna ya biyo baya. Sannan cikin yardar Allah muka fara tara iyali. Bayan ni Malam marigayi bai sake wani auren ba har sai da muka ɗan fara manyanta. Sannan kamar yadda wasunku suka sani, Allah ya nufa ya auri mahaifiyar Mira, da sanadin haihuwar nata nema Allah ya yi mata cikawa. Shi ma kuma malam bai ƙara jimawa ba ya riga mu gidan gaskiya. Sai dai kafin nan a shekaru kusan 30 baya akwai wani gagarumin al'amari da ya faru. Shine a wata rana ni da malam muna kan hanyar mu ta dawowa daga ƙauye bayan kai musu ziyara. Allah ya nufa muka haɗu da wani matashin saurayi ma'abocin kyau wanda ba zai haura shekaru 20 zuwa da 3 ba a wancan lokacin. Ya haɗu da wani mummunan haɗarin mota. Da farin mun ji tsoro domin ko wurin da yake yashe a gefen hanya kasa zuwa muka yi. Sai malam ne ya yi jarumtar ƙarasawa ya ɗan dudduba shi, nan ya fahimci cewar yana numfashi bai mutu ba. Sai dai ya sha wuya sosai domin ga motarsa can a yashe tana hayaki, da alama ma cikin taimakon Allah ya samu ya fito daga motar. Lokaci guda tausayin halin da wannan bawan Allah yake ciki duk ya cika mu, shi yasa ba tare da tunanin komai ba muka tare mota domin ƙarasawa da shi zuwa asibiti. Ko da muka je da ƙyar likitoci suka karɓe shi dalilin manyan raunukan da ke tattare da shi, haka suka ba shi taimakon da ya dace. Tsawon kwanaki 2 ya shafe a asibiti, mu kuma kullum cikin kai masa ziyara da duba shi muke yi ni da malam, domin ba mu da wani buri da ya wuce ya farka ya sanar da mu inda za a samu wani nasa. Kwanansa 3 a asibiti sannan aka samu ya farka, sai dai tare da wani al'amari mai girma, domin a yanda likitoci suka bincika suka kuma gano shi ne ya rasa gaba ɗaya memory nasa dalilin hatsarin da ya yi. Hakan ne ke nuni da cewa shi kansa bai san ko shi wane ne ba. Hakika mun shiga firgici da kuma ruɗani lokacin da muka samu wannan mummunan labari daga bakin likita. Bugu da ƙari kuma bayan ya farka tambayar duniyan nan ya kasa tuna koda sunansa ne. A wancan lokacin bayan dogon nazari da tunani da malam ya yi, ya sa ko bayan da aka sallame shi daga asibiti ba tare cikakken sani akan yadda al'amarin nasa zai kasance ba. Shin zai iya tuna ko wane ne shi ko kuwa ba zai taɓa tunawa ba shikenan kuma. Ganin babu sauran abin da ke damunsa banda rasa tunaninsa da ya yi, ya sa likita sallamarsa. A lokacin ne kuma malam ya kawo shi gida a matsayin ya zauna cikin ahalinsa har zuwa lokacin da Allah ya nufa zai iya tuna wane ne shi. Ko da malam ya sanar da ni hukuncin da ya yanke ban ƙi ba, domin Allah ya gani tausayi yake bani. Shi yasa ba tare da tunanin komai ba muka haɗa shi cikin yaranmu domin ba za su wuce sa'anni ba. Rashin sanin sunansa ya saka malam zaɓa masa suna Zaidullahi, kuma muke kiransa da hakan. Tsawon lokaci muna tare da Zaidullah, wanda zuwa lokacin jinsa muke yi kamar ɗan da muka haifa da cikinmu. Ya saje da yaranmu sun zama abu guda, musamman da ya kasance babu ruwansa da shiga abin da bai shafe shi ba. Sannan akwai shi da girmama manya, shi yasa muke jin daɗin zama da shi. Kuma har lokacin babu alamun da suke nuna ya tuno ko shi ɗin wane ne, kuma ba mu taɓa damuwa da hakan ba. Ganin shi ma bai ɗora a ka ba, ya ɗauke mu a matsayin iyaye. Lokacin da muka ga ya kai munzalin da ya kamata ya riƙe iyali ne, sai muka same shi da maganar aure, amma sai cewa yayi ya ba mu zaɓi, mu zaɓa masa duk wacce muke ganin ta dace. Mun ji daɗi sosai. Nan malam ya so haɗa shi da ‘'yar ƙaninsa, sai dai iyayenta sun dage akan ba za su ba shi auren ‘'yarsu ba, mutumin da ba san asalinsa ba. Sosai na ji zafin abin da suka yi, shi yasa jin haka ne kuma na ɗauki Asiya diyar ƙanwata da nake riƙo na bashi, kuma aka yi sa'a ita ma Asiyar ya yi mata, sannan ba a samu matsala daga mahaifinta ba. Ba tare da ɓata lokaci ba aka sha biki, yayin da rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin sauri. Tun muna saka ran wata rana Zaidullah zai tuna wane ne shi, mu kuma sada shi da ahalinsa, har dai abu ya gagara muka cire rai, domin asibiti kala-kala babu wanda bamu je ba. Kuma sanadin hakan ne ma yasa Zaidullah ya zama likita, kuma ya taso da ƙarfinsa cikin rufin asiri kafin daga baya ya samu karayar arziki har zuwa lokacin da malam ya koma ga Allah. Bamu cire rai da wata rana za mu san asalin Zaidullah ba, sai dai muna tafiya ne bisa yanda Ubangiji ya so. Rayuwar ta ci gaba da gangarawa. Zaidullah ya tara iyali, ga kuma girma ya zo, Ba tare da ya tuna asalin wane ne shi ba, har wannan al'amari ya kasance, wanda faruwarsa ne ya sa na ji ya kamata na sanar da ku ainihin gaskiyar da muka ɓoye, na kuma gargaɗin manyan yara na akan ko da wasa kada su faɗa wa ko da iyalansu. Yau gani na bayyana wannan rufaffen sirrin a gare ku. Falon gaba ɗaya ya ɗauki wani irin shiru yanda ka san babu wani mai rai da ke rayuwa a ciki, tsabar kaɗuwa da jin wannan batu daga bakin Baba Goshi. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.